Yayin da ake tsaka da takaddamar yunƙurin yin zanga-zanga kan zargin gwamnati da aikata ba daidai ba, ƙungiyar SERAP ta bankaɗo wani zargi da ta ce na ɓacewar maƙudan kuɗaɗen da suka kai naira biliyan 100 a Babban Bankin Najeriya. Ƙungiyar mai rajin samar da shugabanci na gari ta ce rashin sanin takamaimai inda kuɗaɗen suke abin damuwa ne. SERAP ta ce tun daga shekarar 2017 ake ajiye tsofaffin kuɗin da suka yayyage a sassa daban-daban na bankin CBN a Najeriya. Kuma bincikenta ya nuna mata kuɗaɗen sun kai naira biliyan 100, amma ta yi zargin cewa kuɗaɗen sun yi ɓatan dabo. Akan haka ne ƙungiyar ta garzaya kotu domin tilastawa babban bankin sanar da 'yan Najeriya inda kuɗaɗen suka shiga domin alkinta gaskiya da tabbatar da adalci a ayyukan bankin na CBN, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Mataimakin daraktan ƙungiyar, Kolawole Oluwadare, ya nuna damuwa kan rashin bayyana ainihin inda kuɗaɗen suke, wanda hakan ya sa SERAP ta kai ƙarar CBN babbar kotun tarayya da ke Legas, tana neman umarni don tilasta bankin ya bayar da cikakken bayani kan inda waɗannan kuɗaɗe suke. Tuhumar ba nan kaɗai ta tsaya ba, domin kuwa ƙungiyar ta SERAP, a cewar mataimakin daraktan ta Kolawole Oluwadare, tana neman bayani kan inda naira biliyan 7.2 da aka tanada don gina wani reshe na CBN a Dutse a shekarar 2010 ta shiga. Haka kuma SERAP na son a bata bayani kan naira biliyan 4.8 da aka tanada don sake gyaran wani reshe na CBN a Abeokuta a shekarar 2009. Kazalika, ƙungiyar ta nemi bankin CBN ya wallafa sunayen 'yan kwangilar da suka karɓi waɗannan kuɗaɗe domin jama'an Najeriya su ƙara nutsuwa da aikin bankin na CBN. Bugu da ƙari, ƙungiyar tana neman bayanin inda bashin naira biliyan 1.2 da aka baiwa gwamnatin jihar Enugu a shekarar 2015 da kuma wani bashin naira biliyan 1.9 da aka baiwa gwamnatin jihar Anambra tsakanin shekarun 2015 da 2016 duk suka tafi. Ƙungiyar ta janyo tanade-tanade na tsarin mulkin Najeriya da ya bata damar neman waɗannan bayanan, inda ta buga misali da sashi na 708 na ƙa'idojin mu'amalar kuɗi na shekarar 2009, wanda ya tanadar cewa ba za a taɓa biyan kuɗi don ayyukan da ba a yi ba ko kayan da ba a kawo ba. Haka kuma sashi na 35 ƙaramin sashi na biyu na dokar siyan kadarorin gwamnati na shekarar 2007 ta tanadar cewa ba za a sake biyan wani kuɗi ga mai kaya ko kwangila ba tare da takardar shaidar kammala wani ɓangare na aiki ba idan har an riga an biya kuɗin fara aiki. A cewar ƙungiyar ta SERAP, ta shigar da ƙara ne domin yunƙurin tabbatar da gaskiya da riƙon amana, kuma domin 'yan Najeriya suna da haƙƙin sanin yadda ake sarrafa kuɗaɗensu, musamman idan ana zargin cin hanci da rashawa. Sannan ta ƙara da cewa yin hakan zai tabbatar da hukunta waɗanda suka aikata laifi tare da zama darasi ga masu irin wannan rashin gaskiyar. Sai dai har yanzu ana jiran lokacin da kotu za ta fitar don sauraron wannan ƙarar.
DW Hausa.